Sunana Abdulkadir Usman. Tarihin rayuwata kuma shi ma a takaicen dai ne. Ni an haife ni a Ƙofar Guga.
Ƙofar Guga.
A nan na girma. Na 'yan karance-karancen da muke na addini, an dai fidda ni na je karatun allo na dawo. Bayan na yi na kusa gama firamare.
To ta yaya aka shiga sana'ar nan ta aikin?
To alhamdulillahi, wannan sana'ar na koyi ta ne hannun wani yayana, kamar yadda na fara gaya maka, ɗan mai aski. Na zauna shagon shi tsawon shekara kamar shekara ya fara koya min dai 1971. Amma cikin ikon Allah kamar shekara 2, 73 kenan, sai na kama shagona.
A ina aka fara zama?
A nan kusa da post office nan dai ne wurin zama na dama. So uku dai ina canza wurin zama, da wancan shagon na farko sai na dawo na biyu, to wannan shine na uku wanda har yanzu muna ciki.
To duba da ita wannan sana'a, a wancan lokacin da kuka fara, za mu iya cewa kamar tana da alaƙa da kamar za a ce gargajiya saboda wanzanci.
Eh, gaskiya ne.
Yau to kuma abin ya zama ana hankali, yau da gobe tana zamanantar da shi. So ya aka yi kuka shiga shi wannan zamani da har ya zama cewa ga ku da shekaru wanda in muka diba da mu samu shi dattijai masu irin shekaru kuma da irin wannan sana'a?
Gaskiya ne.
Ni dai ban sani ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ta ya aka kuka ɗauki salon zamani ɗin, ko me ya ja hankalinku?
Gaskiya ne kam. Wato yadda aka yi abu ya koma na zamani, dama dai can a wancan lokaci ita wannan kilifa ta hannu ita ce da ake amfani da ita. Jan 1980 sai muka samu wata kilifa daga Japan, ana ce mata Mosa, da ita muka fara. Ita tana da nauyi, baka ce. Wanda ya fara koya min aski, wanda ya koya min askin ma lokacin tsoronta yake ji. Saboda ni kaɗai ne na fara aiki da ita, kuma mutane da dama ba su yarda da ita ba, saboda daga da lantarki ake haɗa ta kai tsaye. Mutane lokacin suna tsoron lantarki. A hankali a hankali dai har ta kai mutane sun fara sabawa da ita. To kuma cikin ikon Allah abu ta ci gaba dai har sai gashi mun samu sabbi nau'o'i daban-daban, irin su tribe su ne ga sunan dai da sauransu muka samu. To wannan shi ya jawo hankalin matasa, su ma dai suka ga abin ya wuce gargajiya ko kuma na gado ya koma sana'a.
A lokacin da aka mallaki wannan abin askin na zamani, zai zama kamar kai ne wanda ka taɓa mallakan shi ne, ko akwai wasu wa'anda?
A'a, tabbas ne na fara. Wannan kuma abin ya faru ne daga Saudiya. Lokacin da wani abokina ya je Saudiya sai ya ga ana aski da ita. Kawai bai yi wani tunani ba, kawai sai ya so ɗaya ya kawo min, ya ce gashi nan dai shi ya dan sadda ya kawo ta ma ban san yadda zan riƙa ta ba, amma daga wani fahimci yadda ake riƙawa. A lokacin akwai wani alƙali nan kusa da mu, yana da wani ɗa ana ce mai Musa. Ya zo shagon a mai aski, sai na mai da ita. Da ya koma sai ya ce ma uban, ya ce an mai aski da rediyo. Uban ya ce a na san dai ba ka kare, amma ba aski da rediyo. Ya ce wallahi da rediyo aka yi. Ya ce to shi saboda tana da wata ƙara ta fi wa'annan na yanzu ƙara. Da suka zo ƙofar shago na suka tsaya. Ya ce algata malam, ya aka ne? Sai ya ce a'a, gaddama muka zo rabawa. Musa ne ya ce kai mai aski da rediyo. Na ce a ba rediyo ba ce, ga kilifa. Saboda lokacin gaskiyar magana hatta direbobi da suke zuwa Lagos in sun je sun da za su ce su ba su ganin inda ake aski da wannan ba, shagon aski dai. To amma cikin ikon Allah cikin ƙaramin lokaci sai ta yaɗu.
Da aka fara sana'ar zuwa yanzu shekara nawa aka fara wannan sana'a?
To daga dai 1973 zuwa yanzu kaga ana neman a kai shekara kusan 50. Ya kusa kai 50.
To wane irin nasarori aka samu a cikin sana'a?
Alhamdulillah an samu nasarori gwargwado, tunda an dai samu gurin zama, an samu iyali, kuma akwai ɗan rufin asiri dai daga Allah. Eh, tabbas.
To shi kuma ƙalubale?
Ƙalubale a wannan sana'a mu ne zan iya cewa ko dai akwai ƙalubale amma bai fuskance ni ba, domin ba abu ne na jalli ba, balantana a ce ya kare. Balantana a ce ka nemi tallafi wani guri. Har ya zuwa yanzu dai akan wannan sana'a ban nemi tallafin kowa ba. Wallahi shi yasa zan iya cewa ko dai akwai matsaloli ban fuskance su sosai ba, tunda ba wani abu ne mai buƙatar jari ba. Kuma cikin ikon Allah dai ana ta samu har yanzu. Wani lokaci can baya ai sai da ta kai ba wani shago kamar wannan, amma da yake yau da gobe kaga ana ta buɗa kuma ana ta zamanantar da shi, shi yasa yanzu ba za mu ce mu ne kan gaba ba.
A matsayin ku na waɗanda kuka daɗe a cikin harkar nan ta sana'a aski, kana kuma tun ba al'umma da yawa da ake haka, ko za ka iya riƙe wasu muhimmai ko manyan mutane a cikin garin Katsina waɗanda ya zama cewa kai ma kai ne ke masa aski ko kuma kai masa aski?
Suna da yawa. Gaskiyar magana suna da yawa. Tun da dai cikin ikon Allah dai cikin manyan Katsina wanda ba mu yi mawa ba su da yawa. Suna da yawa, ambatan sunansu ne da ke da ɗan nauyi ko kuma bai kamata ba, amma dai wallahi suna da yawa. Ko dai tun da aka fara jihar nan dai ina tsammanin duk gwamnan da ya zo dai akan haɗa da shi mashi aski. To haka dai har ya zuwa yanzu akwai manyan mutane waɗanda gaskiya muna godiya gare su. Allah ya tsare musu wadatar su, Allah ya tsare musu arzikin su, Allah ya ba su lafiya, Allah ya ba mu lafiya baki ɗaya, Allah ya sa kuma mu daɗe muna yi.
Wani kira za ka ga matasa masu irin wannan sana'a da kuma wanda suke kallon ta ma sun fi ƙarfi da amma ba aikin yi?
To wannan sana'a ce wadda ya kamata matasa su runguma, domin in an yi haƙuri akwai rufin asiri a cikinta. Na farko dai, ko dai mutum bai tara dukiya ba, to ba zai wulaƙanta ba wajen neman ya zai yi, ya zai yi, ya zai yi, zai in a cikin ikon Allah zai samu rufin asiri. Saboda haka kuma tana buƙatar haƙuri, tana buƙatar juriya, ko za a ci ma fuska ka kau da kai, ko kuma shi wanda kake mawa ɗin ya kwatanta yadda yake so baka mai baka dai ta haƙuri, za ka ci nasara insha Allah.